الرحمن خروا سجدا وبكيا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta Asabar, 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Har yanzu dai muna a nan cikin Suratul A'raf. Insha Allah yau za mu tashi daga kissar Annabi Musa da kuma ja'iri Fir'aun. Muna fata Allah ya sa albarka a cikin abin da za mu karanta. Summa ba'asna min ba'dihim Musa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها، فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Imam Ibn Kasir yake cewa ya ƙulu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana cewa thumma ba'athna min ba'dihim, sai muka aika a bayansu, ai ar-rusulul mutaqaddim ko ar-rusulul mutaqaddim zikruhum, manzannin da ambatansu ya gabata, ka Nuhin wa Hud, kama annabi Nuhu da annabi Hud, wa Salih wa Lut, da annabi Salih da kuma annabi Lut alaihi salam, wa Shu'aibun da annabi Shu'aib, da ambatansu ya gabata a baya, salawatullahi wa salamuhu alaihim wa ala sa'ir anbiya'illahi ajma'in. Sai Allah ya ce Musa bi ayatina, wanda muka aika a bayan su din shine Musa, muka aike shi da mi? Da ayoyinmu, ai bi hujjajina wa dalailina albayyina, da hujjojinmu da kuma dalilai waɗanda suke bayyanannu, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, da kuma jama'arsa. Ai fir'aunu wa huwa maliku Misra fi zamanin Musa, shine wannan sarkin nan dai wanda ya zamani da annabi Musa. Tunda shi fir'auna ɗin sunan sarauta, kamar yadda malamai suka ce duk sarkin da ya zo ya hau wannan mulkin ko ya hau wannan kujerai sai a ringa kiran shi fir'auna. To amma shi wannan fir'auna na lokacin annabi Musa shine ambatan shi ya zo a cikin Alkur'ani. Allah ya ce fazalamu biha, sai suka yi zalunci ta hanyar ƙaryata waɗannan ayoyin da waɗannan hujjojin da annabi Musa ya je masu da shi. Ai jahadu wa kafaru biha zulman minhum wa inada, suka kafirce, suka zalunci kansu, suka yi zalunci kuma suka yi taurin kai. Ka ƙaunihi ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanataha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Allah ya ce sun san gaskiya ne, zuciyarsu ta riga ta sakankance cewa abinda annabi Musa ya zo masu da shi gaskiya ne, amma jahadu biha zulman wa uluwan, sai suka ƙaryata, suka jayayya da wannan, suka musanta don saboda zalunci da kuma neman ɗaukaka. Shine uluwa, ɗaukaka, neman su zama su dawama su ne masu mulkin mutane, su dawama su ke faɗa a ji. Saboda in suka ba abin da annabi Musa ya zo da shi, to wannan fawar da suke takama da ita to za ta zama tarihi.
Saboda haka sai suka karyata Annabi Musa. Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Amma ka duba ka gani yaya ƙarshen mabannata ya ƙare, so suka ci nasara ko Annabi Musa ne ya ci nasara? Ai allazina saddu an sabilillahi wa kazzabu rusulahu, waɗannan da suka kange mutane daga hanya Allah sannan suka ƙaryata manzanninsa. Ai unzur ya Muhammad, ka duba ka gani ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaifa fa'alna bihim, ya muka yi da su, wa aghraqnahum an akhirihim bi mar'ayin min Musa wa qaumihi. Gaban Annabi Musa yana kallo muka halakar da su, muka nutsar da su. Annabi Musa yana kallo da shi da mutanensa. Wa ashfa liqulubi awliya illahi Musa wa qaumihi min almu'minin. Sai Allah ya warkar da Annabi Musa da mutanensa daga cutar wadda Fir'auna yake masu. Allah ya cire wannan daga ranar, Allah ya cire Fir'auna daga ban ƙasa, sai ya zama tarihi. Wannan aya ita ce farkon ƙissar Annabi Musa da Haruna da kuma wanda Allah ya aike su zuwa gare shi, shine Fir'auna, da kuma yadda Fir'auna ya kasance har zuwa ƙarshen wannan ƙissa. Kuma a wannan sura waɗannan ayoyi na ƙissa Annabi Musa da Fir'auna su ne suka fi kwasa kaso mai yawa. Na.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
نعم.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
ألقى.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Wa qala Musa ya fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Sai Annabi Musa ya ce ya kai Fir'auna, inni rasulun min rabbil alamin, ni ɗin nan da kake gani to manzo ne, dan aike ne daga ubangijin talikai. Haqiqun ala alla aqula ala allahi illa alhaq, ina mai kwaɗayin kada in faɗa abin da yake ba gaskiya ba dangane da Allah. Ɗaya daga cikin fasarorin da malamai suka yi wannan aya kenan. Ko kuma haƙiƙun ala Allah aqula ala Allahi illa alhaq, tabbas babu abun da zan faɗa ga dangane da Allah in ba abin da yake gaskiya ba. To akwai ƙira'ar da ake karanta da kuma haƙiƙun alayya Allah aqula ala Allahi illa alhaq, tabbas wajibi ne a kaina ba zan taɓa faɗar abin da ba gaskiya ba dangane da Allah. Wannan maganar da ka ji na faɗa to Allah ne ya aiko ni, kuma abin da duk ka ji na faɗa maka to daga Allah ne, duk abin da zan faɗa to gaskiya ne. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum, haƙiƙa na zo maku da gaskiya daga Ubangijinku. Fa arsil ma iya bani Isra'il, dan haka ka saki bani Isra'ila tare da ni su bi ni. Wannan ɗaurewar da kake masu da kurkuku da ka sa su ɗauri ne na zalunci. Allah subhanahu wata'ala ya ba da saƙo ta baki na cewa ka sake su. Ala sai Fir'auna ya ce in kunta ji ita bi ayatin, to in har ka zo da wata aya, fati biha in kunta mina sadiqin, ka fito da ita fili mu ganta in ka kasance cikin masu gaskiya. Kaga duk kafiran baya abin da suke tambayan manzanni kenan, in dai har kai manzan ne na gaske to ka nuna mana wata shaida da za mu yarda mu imani da kai. Shi ne malam ya ce kubir ta'ala an munazarati Musa da Fir'aun.
Wa iljamihi iyahu bil hujjati wa izharihi al ayati al bayyinati bi hadarati fir'auna wa qaumihi. Mala ya ce Allah yana ba da labarin irin munazara, faɗi na faɗa, da Annabi Musa ya da Fir'auna, da kuma ɗaɗɗaure Fir'auna da Annabi ya yi da hujjoji waɗanda suke bayyanannu ne, da ayoyi waɗanda suke Fir'auna ya gan su ido da ido. To amma duk da haka, saboda kwaɗayin mulki bai yadda ba, kar mutanen su gane ya gaza. Da yawa mutum zai gaza amma bai so a gane ya gaza, amma mai hankali zai gane ya gaza. Wa ƙala Musa, sai Annabi Musa ce: ya Fir'aunu, ya kai Fir'aunu, inni rasulun min rabbil alamin, ai arsalani allazi huwa khaliqu kulli shay'in wa rabbahu wa malikahu. Wanda ya aiko ni shine mahaliccin komai kuma mamallakinsa kuma ubangijinsa. Saboda haka kai ba Allah ba ne. Abinda ake so a gaya ma Fir'auna kenan kai tsaye. Ai ya ce ana rabbukumul a'la ko? Ni ne ubangijin ku mafi ɗaukaka. To yanzu ana gaya mai wanda ya halicci sammai da ƙasa, ko shi ya halicce su? In ya ce shi ya halicce su, to kafin ya zo duniya kuma waɗannan da kenan wa ya halicce su? Shi ya nuna waɗanda ya halitta. Kaga tun nan da ya faɗi wannan za a ƙure shi. Shi yasa sai aka fara mashi da a cewa ubangijin talikai. A suratul Shu'ara ai tsaurin ido ma ya ce wa ma rabbul alamin. Menene kuma ubangijin talikai? Annabi Musa ya ce rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Ubangijin talikai shine ubangijin ku kuma ubangijin iyayenku na farko. Ai ya san yana da iyaye. To wa ya halicci iyayen shi? In ya ce shi Allah ne, to iyayen shi wa ya halicce su? Kaga dai hujja kafiri ba inda za ta ci. Kaɗan za a matsa sai a ƙure shi. To shi yasa da yawa idan suka gano cewa ƙure sun za a yi, sai su fake da neman faɗa, da neman rigima, da neman a tada hankali. Kuma abin da ya faru shi kan shi Fir'aunan kenan. Saboda haka shine nan malam ya ce, sai Allah ya ce fa'alqa asahu fa idza hiya thu'banun mubin. Sai Annabi Musa, tunda Fir'auna ya ce in Annabi Musa da gaske shi manzan Allah ne, ya kawo ta hujja ko ta aya da za ta bayyana cewa Allah ya aiko shi. To fa alqa asahu, sai Annabi Musa ya jefar da sandarsa. Fa idza hiya, sai nan take ta kasance thu'banun mubin, wani kumurci wanda yake bayyananne, katon maciji, namijin maciji shine su'ban, namijin hayya. A kuma a wata aya Allah ya ce fa idza hiya hayyatun tas'a, sai ga ta sandar ta zama wata irin gamsheka tana sauri. Nan kuma su'banun mubin, nan ya zama wani maciji bayyananne. To wanda irin masu bibiyar Qur'ani wai dan su ci gyaran Qur'ani sai su ce to yaya za a yi, ana an samu contradiction, an samu tuka da warwara. Nan an ce macen maciji, nan an ce namijin maciji, to wanda za a ɗauka? A gane wanda za a ɗauka? To shi Ƙur'ani baya warware junan shi. Idan aka ce maciji, maciji dai wanda ka sani namijin ko mace. Su'uban shine hayya, hayya ita ce su'uban. Amma akwai abin da zai bambanta su. In wannan gamshiƙa ce, to za a ce gamshiƙa ce. Amma can da aka ce fa iza hiya hayyatun tas'a, a ganin ido kai za ka ce macijiya ce, amma ai sanda ce asali. To saboda a jingina shi da asalin shi, shi yasa aka kira ta da hayyatun. An gane? Wa naza'a yadahu, kuma Annabi Musa sai ciro hannunsa. Fa iza hiya bayda'u lin nazirin, sai ga hannun yana fitar da wani haske ganin ido, kowa yana kallo. Duk wanda ke ganin Annabi Musa yana ganin wannan hasken. Kamar yadda wani wuri Allah ya ce wa zamum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in. Saboda haka ka fitar da hannunka, ka sa hannunka ka fitar da shi, zai fitar da wani haske, ba haske irin na rashin lafiya ba. Haske irin na rashin lafiya shine za a ga hannun mutum yana haske fayau kamar kuturta ko zabaya. To ba irin wannan hasken ba ne, haske ne na lafiya wannan zai fitar. Shine Allah ce min gairi su'in, ba tare da wata cuta ba. Nan malamai suka ce lokacin da hakan ta faru, Fir'auna ya tsorata matuƙa, ya ce shi Allah ne, amma yanzu gashi an saki macijiya ta nufe shi, ya tashi ya sauka ya ruga.
Wasu malaman tafsiri suka ce ma haka har sai da ya kai, me yake da suna, wannan wazirin nashi yana nuna mashi cewa ya za a yi haka, Allah na gudu.
Ya tsorata.
Kaga Allah zai ji tsoro kenan. Ka ce kai ne Allah mafi ɗaukaka, yau kuma gashi ɗan maciji wanda ba wani ba ya sa ka ka gudu. Irin malaman da masu kawo kisoshi da yawa ana tafsiri, wani malami ya ce har zawo ya saki. To amma dai wannan dai baya bai zo Alkur'ani ko hadisi, amma dai matuƙa Fir'auna ya tsorata, matuƙar tsorata. Kuma ayoyi da yawa sun bayyana cewa shi Annabi Musa bai yi wannan ba ne don ya cutar da Fir'auna. Inda ya yi wannan tun farko, ai da an gama da Fir'auna, da sai Allah Subhanahu wataala ya baiwa wannan macijiyar dama kawai ta haɗe Fir'auna kai tsaye a huta da shi. Saboda haka in kaga kafiri na kafircinsa, kawai Allah ne ya ga dama ya bashi. Allah yana da rundunoni da yawa. Matsa. Allah yana da rundunoni da yawa wanda in ya ga dama, wallahi tsuntsaye, cikin tsuntsaye kaɗai Allah yana aiko ma mutum wata masifa ta gama da shi. Ai akwai wani ɗan tsuntsu mai irin bayyana yana ɓata shuka, ana ce mashi jambaki. Wannan jambakin garke guda kaɗai ya ishi mutum. To amma Allah yana ƙyale mutum ne wulakancin da zai kafin lokacin mutuwar shi. Allah ya sa mu cika da imani. Shine nan malam ya ce fatahawwala tahayyatun azima, sai wannan sandar ta koma wata irin macijiya katuwa, fagiratun faha, ta buɗe baki, musri'atun ila Fir'auna, da sauri ta nufi Fir'auna. Falamma ra'aha Fir'auna annaha qasidatun ilayhi iktahama an sariri. Yayin da Fir'auna ya hango wannan macijiyar, lalle ba wanda ta nuho in ba shi ba, sai ya faɗo. Kaga mai cewa shi Allah ne, ga abu ya tsorata shi, daga saman kujerar mulkin ya faɗo. Me ya faru? Wasu ta gasa bi Musa, kuma ya koma neman taimakon Musa. Ya Musa, don Allah ka riƙe ta, in ka riƙe ta zan yi imani da kai. Ina magana cewa shi Allah ne? Shi ne wasu ta gasa bi Musa, ya nemi taimakon Musa an ya kufuha anhu fa fa'ala. Sai ya roƙi Annabi Musa cewa don Allah ya riƙe mashi ita. Annabi Musa kuma ya haka, saboda su annabawa mutane ne masu tausayi, masu kuma rahama a zuciyarsu. Wallahi in ni ne ban riƙe ta, in ni ne ban riƙe ta, sai ta je ta kashe shi. Na nuna mutane cewa me wannan ɗan banzan mutumin ba Allah ba ne, ƙaton shaki ne kawai, abinci ya ce ya ƙoshi, shi yasa ake santi. An gane? Saboda haka a wasu ayoyi Allah Subhanahu wata'ala ya bayyana irin yadda ma abin ya faru. Bayan an riƙe wannan macijiya, Fir'auna ya samu natsuwa ta dawo mashi, sai ya fara rashin kunya. A Suratul Shu'ara ce qalu alam nurabbi, qala alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ce wai ba kai ba ne wannan da muka rena a cikin mu, ka ci abincin mu, ka sha ruwan mu, mu muka ciyar da kai haka girma. Ka san dan adam akwai irin wannan goro na gori ya tashi. Dan adam in yana ganin da ko shi ya baka wani mukami, ko shi ya kawo ka wani wuri, sai ga ka zo ka samu wata ɗaukaka, to zai fara maka gori, ba shi ya kawo ka ba, ba shi ya maka kaza da kaza ba. Alam nurabbika fina, ba nan muka rene ka ba, walidan, kana ɗan yaro.
walidan,
Walidan, ka duba wannan kalma ce ta tasgiri, kana ɗan ƙaramin ka. Walabista sina fina,
Walabista fina min umrika
walabista fina min umrika sinin, ka zauna a cikin mu a shekarunka masu yawa. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kai ta aikata abin da ka ga dama, muna kallo muka ƙyale ka. Wa anta min al-kafirin. To tunda haka din ne ka zauna cikin mu, mu kuma ka ce kafirai ne, to kai ma kana cikin su. Kaji qala Annabi Musa aba ƙyale sai ya ce fa'altuha izan Wa ana min ad-dallin.
wa ana min ad-dallin.
Na lo aikata abin da kuke tunanin na aikata din, in ma na aikata din kenan.
Izan a lokacin wa ana min ad-dallin, a lokacin Allah bai saukar man da wata shari'a. An gane? Saboda haka to a nan wurin ma Fir'auna me ya ce? A Fir'auna sai ya ce a wata aye, Suratu Daha, bayan ya natsu sai ya ce inna hazani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yazhaba bi tariqatikum al-musla. Kun ga waɗannan mutanen biyu, Musa da Haruna ɗin nan, to zuwa wasu kai don su kore ku daga garin. Saboda haka mulkin ma da kuke takama da shi na gado kaka da kakanni, to so suke su kwaci. Kar ku yadda a raba ku da wannan mulkin naku, ku riƙe gam. Duk yadda za a yi, kar ku yadda, kar ku bari, mulkin naku ne. Saboda haka kar ku yadda wani bako ya zo ya anshe maku. To a nan wurin sai Allah ya ce qalu arjih wa akhahu wa arsil fil madaini hashirin. Bayan Fir'auna ya tambaye su shawara, me suke gani, ya ya kamata a yi da wannan matsala da ta bullo kai? Gashi dai yau abu ya faru, gari ya yamutse, har Allah na neman ya ruga. Me zai faru? Ya za a yi? Ya kuke gani ya kamata a yi don a taushe wannan fitina da ke neman faruwa? Mulki yana neman su cewa wannan fawar tamu da muka gada, to za a ƙwace mana. Ƙalu, sai suka ce arje, ka dakatar da shi Annabi Musa, kakka bari ya tafi. Wa akhahu, shi da ɗan uwan nasa, ka dakatar da su, ka tsare su. Kamar yadda Qatada ya fasara cewa ihbisahu, ihbishuma, ka tsare su, kar ka bari su tafi. Wa arsil fil madaini hashirin, kuma ka aika garuruwa a tattaro maka, a tara masu, a yi shela cewa ana neman taro na masu sihiri. Shine ya tuka bi kulli sahirin alim. Za a zo maka da kowane masihirci wanda ya san hanya da fita, shigi da fici na sihiri, wanda ya san ciki da wajen sihiri, ƙwararre, shine alim. A wata aya, ya tuka bi kulli saharin alim, aka kawo shi ma da mubalaga. Za su zo maka da, a zo maka da kowane ƙwararre ko mafi ƙwarewa akan sihiri, wanda idan aka ce saharin ya fi sahirin zama mu abin nan cika, kamar ka ce fa'al. Kaga in ka kawo shi da ma'anar fa'al, ai ma'ana wanda yake mafi aikata wani
Gafur da gafar.
Kamar gafur da gafar ko fa'il da fa'al. Nan bi kulli sahirin, da tsakanin fa'il da kuma fa'al. Sai ce ya tuka bi kulli sahirin, za su zo maka da kowane masihirci wanda yake alim, wanda ya kware, ba 'yan koyo za a kawo ba. A yi shela cewa ƙwararrun ake nema, waɗanda suka iya, suka ƙware, suka gajiya, suka ga yau, suka iya sihiri, su ake nema, ba 'yan kuci ku ba mu ba 'yan koyo. Kada a zo da 'yan koyo. Ala Ibn Abbas, Abdullahi da Abbas ya ce ma'ana arje akhiru. Qatada kuma ya ce ihbisu. Saboda haka sai Fir'auna ya koma yara mai kaman irin kashe daga Annabi Musa, ce aje ita na li tukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa. Yanzu kai Musa ka zo ne dan ka kore mu daga garinmu da sihirinka. Abin da ya kawo ka garin da ka gudu ka ban mu, yanzu kuma ka dawo da sharrin da ka dawo mana kenan. To abin da baka sani ba, falana tiyar naka bi sihirin misli, to mu ma za mu zo maka da sihiri irin naka. Faja'al bainana wa bainaka maw'idan, don haka ka sa rana wadda za a zo a haɗu a yi zube ban ƙwarya da mu da kai. La nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa, wanda ranar da in ka sa ta da mu da kai ba za a saba ba, ba za a samu wani yaƙi zuwa ba. A sa wurin da ya dace da kowa. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce mau'idukum yawmuz zinati, to ranar da na sa ni ita ce ranar ƙawa, ranar idin ku wanda kuke haɗuwa kowa ya yi kwalliya, a nunin kwalliya, to ita ce ranar. Wa an yi husharan nasu duha, Kuma a tara mutane da hantsi, kowa ya zo da hantsi, da rana, da safe. Kaga da safe ya fi daɗi ai, rana ba ta fara ba mutane kashi, bari a ce an gaji. Fatawalla fir'aunu, sai fir'aunu ya juya baya ya ƙyale shi ya tafi. Fajama'a kaidahu thumma ata, sai ya je tattaro duk wani sharrinsa, kuma sannan aka zo wurin aikin. To nan sai Allah ya ce, waja'a as-saharatu fir'aun.
وجاء السحرة فرعون قالوا أئن لنا لأجرا. قالوا قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
إن kawai. Na'am.
قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Waja'a as-saharatu fir'auna. To yanzu Allah yana magana cewa masu sihirin da Fir'auna ya gayyato sun zo. Ƙalu, ga su nan ma suna cewa, suna ce ma Fir'auna, inna lana la'ajran, shin muna da wani sakamako ne da aka tanadan mana? In kunna nahnul ghalibin, idan mu ne muka yi galaba akan Annabi Musa, ko kuma idan mu ne muka yi galaba akan Musa? Ƙala na'am, sai ce masu, eh mana, innakum ko wa innakum laminal muqarrabin. Ai lalle ma daga wannan lokacin, saboda akwai ayat da aka karanta da ya zo a suratul Shu'ara, wa innakum izan laminal muqarrabin. Ai kuwa ku a lokacin inda har kuka ci nasara akan Musa, to ai kuna cikin waɗanda suke makusanta, waɗanda za a ba su muƙami na kusa da sarki, za su zama su ne waɗanda suke makusanta na. Shine ƙalu ya Musa, sai suka je suka ce ma Annabi Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqin. To ko dai kai ka fara jefa abinka, ko kuma mu mu fara jefa kayanmu, abinda muka zo da shi na sihiri. Qala alqu. To Annabi Musa, dukkan annabawa ma Allah ya yi su masu kaifin basira, duk wayanka baka kai annabin Allah. Wajibinka ne in dai kai musulmi ne, in aka ce annabi ya yanke hukunci kaza, wajibinka ne kai imani. Duk iliminka kuwa, dan ilimin naka gaba ɗaya bai kai na annabin Allah ba. Saboda haka sai Annabi Musa ya ce, alqu, ku je ku fara jefa. Falamma alqau, yayin da suka jefa, saharu a ayunan nas, sai suka sihirce idanun mutane. Anan me ya fa'ida faɗa wannan? Da yawa in ka ga wani abun ba gaskiya ba ne ba, sihiri ne. Idan ka aka sihirce shi ke ganin abun kamar wancan wanda kake gani, amma alal haƙiƙa ba haka yake ba. Da za a ga wani yana tura allura cikin hancin shi, alal haƙiƙa ƙarya ne, bai tura allura a hanci, sihiri ne, ya rufe ma idan ka ne. Shi yasa ake kiransu 'yan rufa ido. Da za a ga wani yana yanka wuƙa a cikin shi, wallahi sihiri ne, ba wata wuƙar da yake yanka a cikinsa, kai ne kake ganin haka. Don haka, haka suka sihirce idanuwan mutane. Wastarabuhum, kuma suka tsorata mutane. Waja'u bi sihirin azim, sun zo da wani sihiri mai girma. Kaga Allah ne da kansa yake cewa waɗannan masihirta sun zo da wani irin sihiri wanda yake mai girma. Shine Malam Ibn Kasir ya ce, hazihi mubarazatun min as-saharati li Musa alaihi salam fi qawlihim imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqin. Wata mubaraza ce, kamar wata gwamzawa ce ake, yaƙi ne yanzu amma ta hanyar sihiri. Su suna sihiri, shi kuma Annabi Musa mu'jiza ce. An gane? Ba kuma yadda za a yi sihiri ya ci galaba kan mu'jiza. Mu'jiza daga Allah ce, sihiri kuma tsafi ne. Ta yaya za a yi da tsafi da mu'jiza su kara?
Har sihiri ya yi nasara har abada. Saboda haka ba wai ma ya kai ba mu'jiza ba, ayar Qur'ani da sihiri ba, sihiri ba zai taɓa cin galaba kan ayar Qur'ani. Yau da irin waɗannan masu sihirin za su bayyana, ko wani ya zo yana shiga cikin wata tukunya yana fitowa, ko cikin wani tulu yana fitowa, ko ya ringa sa allura a cikin hancinsa, ko ya ringa wani abu wanda kake ganin kama haka ne, wallahi in kana da alwala, idan kana da alwala ka karanta Ayatul Kursi, wallahi sai ka tona mashi asiri, kowa zai gane shi. Amma kuma in wuƙa yake yanka a cikin sa ka karanta ya farke ciki ba, kaga sai ka ɗan tausaya mashi, ba ka sani ba ko Allah zai shirye shi. Haka duk irin masu wasa da macizai da sauransu duk sihiri ne, saboda Allah bai halicci maciji don ka ringa wasa da shi ba, ko wata kura ko wani abin daji haka, zaki ko wani abu, ko a ce wai shi wani karama shi shine yana riƙe zakoki, saboda haka ko bacci yake zaki na nan kusa da shi gefe. Duk sihiri ne malam. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai riƙe wannan abubuwan ba? Kaga ba abin da me ya mahaɗin annabta da wani riƙe zaki ko wani riƙe damisa? Bai da wani mahaɗi. Mahaɗin shi annabta shine a kira mutane a nuna musu gaskiya su imani da Allah kawai shi kenan. Saboda haka nan wata mubaraza ce ake yi. Shine nan suka ce imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu mulqina, ay qablaka, za mu fara jefawa kafin ka, kama qala fil ayati al-ukhra imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala lahu Musa alaihi salam alqu, ay antum awwalan, ku fara jefawa ku da kanku, qabli, kafina. Wal hikmatu fi hadha, mala ya ce hikimar da ke cikin wannan, wallahu a'lam, Allah ne mafi sani, liyuran nasu sani'ahum wa yata'amalu, dan a nuna ma mutane aikin su cewa su sihiri suka yi, shi kuma Annabi Musa mu'jiza ce. Fa idza farigu min baharajihim wa mahalihim ja'ahum alhaq, yayin da suka gama kai komansu da fagamniyarsu da sihirinsu, to gaskiya sai ta zo masu, alwadihil jali, gaskiyar da take bayyane, ba da taqallubi lahu, bayan daman suna ta neman ta, wal intizari minhum, sun daɗe suna jiran gaskiyar, limaji'i, dan gaskiyar ta zo, fa yakunu awqa'u fin nufus, sai wannan ya fi zama a zuciyarsu cewa duk wannan kaza da kaza da suka yi, amma wani ɗan maciji ya je ya haɗe abin da suka jefa. Shine Allah ya ce falamma alqaw saharu a ayunan nasi, ay khayyalu ila absari ila al-absar, sai suka sa wani abin nan tsakanin idan mutane, wata mukhayala, wata hikima, wata dabara na sihiri, wanda kai a idan ka zaka ringa ganin kamar kaza ne, alhali ba shi ba ne. Shi yasa Allah ya ce fa iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyal ko yukayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, yayin da suka gama jefa sandunan su da igiyoyin su, sai idanuwan mutane suka ringa ganin kamar wata macijiya ce take gudu. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, shi kanshi Annabi Musa ya tsorata, amma sai ya ɓoye tsoron a cikin zuciyarsa, bai bari ya fito ba. Kuma wannan ita ce ka'ida. Lokacin da ka je za ka kara da wani maƙiyinka, sai ka ga ya tanadi wani abin da kai baka tanada ba na hujjoji ko na wani abu, kuma alhali duk da haka shine kan ƙarya, kai ka san kai ne kan gaskiya, sai ka ɗan tsorata, to kakka yadda ya gane cewa ka tsorata, ko ya tsoronka a zuciya. Haka Annabi Musa, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai Annabi Musa ya ɓoye wannan tsoron a ran shi. Qulna la takhaf innaka antal a'la. Allah ya ce ma Annabi Musa, kada ka tsorata, kai ne wanda kake zaka samu ɗaukaka, kai zaka ci nasara, waɗannan gaba ɗaya za su dawo su zama mabiya gare ka. Kuma abin da ya faru kenan. Saboda haka malamai suka ce waɗannan masihirtan sun kusan mutum 30,000. Mutum 30,000 Fir'auna ya gayyato don me? Don a taushe Annabi Musa, don a nuna Annabi Musa ba bakin komai yake ba, shi ba ne, ai ba magarinsu ba ne, ai shi ba ɗan Misira ba ne. Don me za a bari baƙo ya zo ya samu nasara? Kamar yadda wani ya ce kwanan nan ko, don me za a ringa bari baƙi na shiga garinsu suna samun nasara, alhali su ga su? To da baƙon da kai duk ba na Allah ba ne. Kuma in musulunci kuke ma aiki, ai musuluncin, in dai musulunci ake ma ai, amma tarihi ɗaukakan musulunci ma a hannun baƙi ta samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya bayyana shi kanshi addinin musuluncin baƙo ne.
Bada addinu garib fa sayaudu gariban, ko ba haka ya ce ba? Nabi ya ce addini ya fara da bakunta, addinin musulunci. Bada al-islamu garib fa sayaudu gariban. Da bakunta musulunci ya fara, ana ganin abubuwan da musulunci ya zo da su baki ne. Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu abun mamaki sai a ce duk mu aje abubuwan bautan mu, mu rinka bauta abu guda. Ka wannan abun mamaki. To Annabi ya ce addinin kuma ƙarshen al'amari zai dawo ya zama bako. Kuma yanzu abin da muke gani kenan. Yanzu duk wanda ya riƙe gaskiya ko a ina ne, to shine abin tsana. Za ga jama'a ba sa son shi. Idan ya kafe kan abin da ya fahimta shine gaskiya, to za ka ji ana ce mashi shi taurin kai gare, ya rena mutane, waye waye. To alhali kuma ya tsaya kan abin da ya san shine gaskiya, ba ruwan shi, duk surutun mutane sun yi su ƙyale shi. Nabi ya ce faɗu balakum ayyuhal ghuraba, madalla, kun ji daɗin ku ya ku baƙi. Ka je ka karanta tarihin musulunci, duk waɗanda suka baiwa musulunci gudunmuwa ta ilimi, wallahi ba ma Larabawa ba ne mafi yawancinsu, mafi yawanci wasunsu duk ba Larabawa ba ne. Hatta su shugaban masu hadisi, Imamul Muhaddisin, Imamul Bukhari, ba Larabe ne? Ba Balarabe ba ne. Imamu Muslim ba Balarabe ba ne. Abu Dawud ba Balarabe ba ne. Nasa'i ba Balarabe ba ne. Tirmizi ba Balarabe ba ne. Ibn Majah ba Balarabe ba ne. Abu Dawud da Ɗayalis ba Balarabe ba ne. Imamu Darimi duk ba Larabawa ba ne. Kuma dama Annabi ya yi kai, Alƙur'ani ma ya yi ishara cewa hakan za ta faru. A ƙarshen aya, aya ta ƙarshe, Suratu Muhammad, Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ka je ka duba fassarar wannan idan kana da tafsirin Ibn Kasir, ka je ka duba fassarar wannan aya, irin yadda malam ya kawo irin waɗannan bayanan. Sannan Annabi ya nuna wata rana yana zaune da yana da sahabbai suka tambaye shi fassarar wannan aya da Allah ya saukar da wannan, ce Allah zai canza mu ya manzo Allah da wasu. Annabi ya nuna masu, sai ya nuna masu yankin Farisa. Ba wai in aka ce Farisa ba ana nufin Iran ba, saboda a wancan lokacin daular Farisa ake nufi. Daular Farisa kuma akwai Iraki ciki, akwai kaza, akwai har Afghanistan, duk suna ciki. Akwai Pakistan, har wani yanki na India, duk suna cikin Farisa a wancan lokacin, daular Farisa. Annabi ya nuna cewa wasu mutane ne Allah zai kawo daga wannan yankin shi ma addinin musulunci hidima. Ilimin addinin musulunci ko ya je ya makale a tauraron Surayya, to sai sun hau sun kwalkwalo shi, sun kawo ma musulmai sun amfana da shi. Kuma hakan ta faru ko bata faru ba? Ta faru. Bayan ma ilimomi na addini, hatta ilimomi na rayuwa na duniya wannan naka, duk wata kimiyya, wani ilimin astronomy, kaza kaza kaza, duk musulmai suka fara yin shi, su suka gano shi, suka rubuta a littattafansu. Daga baya ne ƙarshe, ba a wuce ma shekara 400 da wani abu ba, Bature ma ya fara samun wannan abu lokacin da daular Spain ta faɗi. A nan ne suka zo suka sace rubuce-rubucen. Hatta ilimin da za a ƙirƙiri jirgin sama, musulmi ya fara shi. Lissafi naka, musulmai ne guda biyu suka fara ƙirƙiro lissafi wanda kake ta takama da shi. Kyamara ta ka gata wannan bukata na malam ya kafa, musulmi ya fara kawo ta. Likitanci musulmai ne, Muhammad bin Sirin da sauran ire-iren su. Waye fara yin tiyata a duniya ma gaba ɗaya? Musulmi ne. To amma yanzu duk wannan ilimin mu mun yi nisa da shi, ba masu, ko kuma an je an juyar da shi sai abin da aka ga dama a san mana, kuma alhali namu ne. An gane? Saboda haka duk wannan hidimar da aka yi ma addini, mafi yawancin waɗanda suka yi ta ba Larabawa ba ne. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka Fir'auna ya gano ko ya gano cewa ƙarshen shi ya zo ko ƙarshen shi ya kusan zuwa. Shi yasa ake ta waɗannan 'yan dabarun, a je a nemo masu sihiri su zo su taya shi faɗa, su tabbatar mai mulkin shi da daular shi kada ta faɗi. Wannan power da yake da ita, kar a ce yau ba shi bane ba. In ba haka ba, Ina za ka je ka gayyato mutum 30,000 saboda mutum ɗaya? Malam, mutum ɗaya ka gayyato mai mutum 30,000. Abin da ma wasu suka ce kenan, wasu kuma suka ce kusan mutum 40,000 ne ya je ya gayyato duk masu sihiri. To me ya faru? Bayan abin da ya faru ya faru, sun ce ko Annabi Musa ya fara jefawa ko kuma su su fara jefawa. Annabi Musa ya amfani da wannan dabarar saboda karaya ce Allah ya ɗora musu ta wannan ɓangaren. An gane, tunda har suka ba da zaɓi cewa ko dai Annabi Musa ya fara jefawa ko su su fara jefawa, to tun nan Allah ya karya su. Kuma taba shi makiyin Allah ya tashi karya ma shi, shi da kanshi zai karya kanshi bai sani, dan ba dabara ba tashi bace. Dan haka kawai sai suka ce to ko dai kai ka fara jefa ko mu fara jefa. Annabi Musa ya ce a ku fara jefa. To bayan sun gama jefawa fa, take Allah subhanahu wata'ala ya ce fa alqaw hibalahum wa isihum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. Nan kuma Allah ya ce wa auhayna ila Musa.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
To abin da dai Fir'auna yake gudu ya faru shi zai faru. Baya so a gano cewa shi ba Allah ba ne, kuma baya so abin da zai kawar da shi daga kan wannan kujerar ta mulkinsa. Wa auhayna ila Musa, Allah ce sai muka yi wahayi zuwa ga Musa an alƙi asa. Tunda sun gama jefa sandunan su da igiyoyinsu, to kai jefa sandarka. Fa idza hiya talqafu ma yafikun, sai gashi tana haɗiye duk abin da suka jefa. A wata ƙira'a fa idza hiya talaqafu ma yafikun, sai gashi tana ta haɗiɗiye abin da suka jefa. Fa waqa alhaqu, Allah ya ce taki sai gaskiya ta abu. Wa batala ma kanu ya'malun, kuma da abin da suka kasance suna aikatawa na sihiri ya lalace. Fa gulibu hunalika, a wannan wurin Allah ya ce sai aka rinjaye su, aka ci nasara a kansu. Wanqalabu sagirin, suka zama su ne kaskantattu. Da sun zo suna takama, tunda an ce can ai ya ce kada a zo da wanda mai sihirin da ba ƙwararre ba. To yanzu ƙwararrun ne aka zaɓo aka zo da su. Ga su kuma Allah ya ɗora Annabi Musa shi shi kaɗai, ko kuma su su biyu, daga shi sai Harun ɗan uwan shi, su kuma su 30,000, mu ɗauka ma 30,000 ɗin. Ga su kuma da an rinjaye su. Shi yasa Allah ya ce wan qalabu sagiri, suka dawo suka zama ƙasƙantattu marasa nasara. Don haka duk yawan ƙarya kuma duk yawan mabiyanta, wallahi sunanta ƙasƙantacciya. Kuma ba a Allah ba zai ɗauki rayuwarku ba, ku masu son gaskiyar, Allah ba zai ɗauki rayuwarku baki ɗaya ba sai kun ga ƙasƙancin waɗannan da ba sa son ta. An gane? To shine Allah ya ce wa ulqiya saharatu sajidi, waɗannan masihirtan kuwa su da yake gaskiya suke nema, kuma sun ganta ga ta ido da ido, take sai suka faɗi suna masu sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun kawai imani da ubangijin nan na talikai, ubangijin nan na talikai na halittu baki ɗaya, shi muka imani da shi, ba wancan ubangijin ƙaryar ba. Saboda ai mun baro a baya, sadda ya fara ganin macije sauka ya a guje ya ba kujerar mulkin, ya je ya makalkala Annabi Musa ya taimake shi ya ɗauke mashi ita. To in Allah gaskiya ne ba sai ya halaka macijiyar ba? Saboda haka malamai suka ce da wannan masihirtan da Fir'auna ya sa aka nemo suka jefa, suka gama jefa sandunansu da igiyoyinsu, Sai da wannan macizan da aka jefa suka zama tarinsu da yawansu ganin ido sun kai girman dutsen da ko ya fi kowane girma a ganin idonka. Shi yasa Annabi Musa shi ma fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Ma lokacin Allah ce mai, a kada ka damu, ka ƙyale su. Nan take Annabi Musa ya jefa sandar shi, ta ringa bi tana haɗiye su wahid ba da wahid, ɗaya bayan ɗaya suna kallo, sai da suka ƙare kakaf. Ka ɗauka maciji 30,000 ko kuma maciji 60,000, ai kowane masihirci yana da sanda da kuma igiya, kuma sai ya haɗa ya jefa su. Kowane masihirci ɗaya ya haifar da maciji guda biyu. Maciji nawa kenan? 60,000. Yanzu wannan 60,000 ɗin maciji ɗaya ya gama da su. In ba ikon Allah ba wa isa wannan? Kuma aka ce, malaman tafsiri suka ce bayan wannan macijiyar ta Annabi Musa ta gama haɗiɗewa, sai ta ringa zagayowa tana nuho inda Fir'auna yake. Kaga yanzu shi a tunanin shi ake nema shi. To a nan wuriren ya fa tsorata. To amma fa shi ma ba zai bari a gane ya tsorata ba, amma dai ai an gane me ya faru. Bayan sun yi sujjada ga Allah suka ce, amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Ubangijin Annabi Musa da Haruna fa muka imani da shi, ba kai ba. Ko ba haka ba? Suna ƙara jaddada mashi. Shine malam nan yake kawo yadda kaɗan daga cikin abin cewa Fir'auna da ya ga haka hankalin shi ya tashi. Ce shi da ya gayyato mutanen nan dan a masa magani, a taya shi yaƙi, a taya shi faɗa, ya za su mashi haka? Wannan abin daga gani akwai wata maƙarƙashiya ce. Kun je kun ɓoye wani wuri kun tattauna, shi yasa. To yanzu Annabi Musa ma san masu sihirin da aka gayyato. Ina Annabi Musa ya ga lokacin da zai je ya gana da mutum 30,000 a lokaci guda? Kuma kai da ka je ka kulle mutum a wani wuri, har sai da ka gayyato masihirtanka ka gaya musu ga abin da kake so ka yi, duk wannan yana can tsare, sai da suka zo ne ka hiddo shi. To ina samu damar tattaunawa da kai? To shine Fir'auna nan zai ce,
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Na'am.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Na'am.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
وما تنقموا.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Qala fir'aunu, sai Fir'auna ya ce, amantum bihi, yanzu za ku imani da shi, qabla an azana lakum, kafin in ba ku izini. Imanin ma ba za a yi ba sai ya ba da izini, saboda shugabanci. An gane shugabanci, sai shugaba ya ba da dama imanin ma a yi. Wannan wani irin imani ne? Ai a wajen imani ko izinin iyaye ba a nema. An gane? Kuma kau iyaye suna gaba da kowane shugaba, in dai ba Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wani shugaba iyayenka na gaba da shi. Yau da shugaba zai ce yana kiranka, sai iyayenka su ce ba za ka je ba, dole ka yi haƙuri. An gane? Saboda haka me ya faru? Wai me yasa za su imani da Musa kafin ya ba su izini? Ce to kawai inna haza la makarun makartumu, wannan dai wani shiri ne kawai kuka yi tsakanin litukhrij fil madinati, a wannan garin kuka je kuka samu wuri kuka zauna kuka tattauna, ni ban sani ba. Litukhriju minha ahlaha, kun yi wannan dan ku kore mu daga garin mu. Kaji masu gari, shi mai gari kullun garin shi yake takama da shi. Fa sawfa ta'lamu, to za ku sani kuwa, dan ba ƙyale ku zan yi ba. A wata qira'a qala a amantu bihi, a wata aya ma qala a amantum lahu, Yanzu za ku yi imani da shi qabla an azana lakum, kafin in ba ku izini. Allah ya ce Fir'auna sai koma barazana. Kuma wallahi wannan abin har yanzu haka yake har gobe. Duk wanda ya rasa gaskiya kuma ba kan gaskiya yake ba, musamman kuma akwai shugabanci a hannun shi, to da ya ga zai faɗi, to barazana zai koma yi. An gane? Yanzu wannan me yake yi? Ba barazana yake ba? Wannan azzalumin shugaban na Amerika me ya fito yana barazana ya ringa ƙasashen musulmi, saboda ya ga ƙasar shi za ta durƙushe ne. Duk abin da kenan iyakarta kenan, ƙasar ce bala'o'i da basussuka sun taso ta gaba, ƙasar tana neman ta durƙushe. Saboda haka ina ne za a yi samu a mai da wannan kuɗaɗen wanda bashi sukan da ake ba wannan ƙasar, ta ina za ta same su? Ta hanyar zalunci. Shine ƙasashen musulmai da Allah ya masu ɗimbin arziki, ta wannan hanyar za a ba a kwata. Shi yasa fito yana wannan barazana, gobe ya ce zai kai ma wancan hari, jibi ya ce zai kai ma wancan hari, gata ma haka. Mu kuma muna nan muna masa mummuna addu'a, Allah ya mana maganinsa. Ba za kuma mu fasa. Duk da wai an ce wai an sa doka a daina ma gwamnatin Amerika da Isra'ila mummuna addu'a, mu wallahi yanzu muka fara.
Insha Allah.
Ba a fasa, ko yanzu sai mun yi.
Insha Allah.
Na? Eh, ai ya ma fara a Najeriya kafin ya fara kaiwa yanzu inda ya kai da ai ya fara kawo ba an kai Sokoto da Kwara ba. Saboda haka mu kuma muna nan muna roƙon mashi Allah subhanahu wataala ya kawo mashi harin da in an kawo mashi ba zai tsira ba. Saboda haka wannan ba wai Fir'auna kaɗai ba, duk wani azzalumin shugaba haka yake. Da ya ga ta ƙare mai sai koma barazana, sai koma zara ido. Wannan kuma ga banza, da zara idonka da barazanarka a banza, in dai mutum yana da imani, shi Allah kaɗai yake tsoro. Kuma su ma mutanen Annabi Musa yanzu sun zama mutanen Annabi Musa, abin da ya faru da su kenan. Barazanar da ya masu ya ce, lauƙar da anna aidiyakum wa arjulakum min khilaf, wallahi zan yanyanke hannayenku da ƙafafuwanku a saɓe, wato ko ya yanke hannun dama ƙafa hagu. Kaga an saba, kuma an naƙasa mutum naƙasawa ta har abada. Me za ka iya yi? An yanke hannun dama, an yanke ƙafa hagu. In kama yunkura za ka tashi da ƙarfi, faɗuwa za ka. An gama da mutum. Summa la ko kuma wala usallibannakum, summa la usallibannakum ajma'in. A wannan sura ya zo ne summa la usallibannakum ajma'in. Can kuma suratu Daha, wala usallibannakum fi juzu'in nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Kaji barazana. Za ku gane zan tsitsire ku, in gicciye ku a cikin itatuwan dabino. Za ku gane tsakanina da Allah Musa ɗin wane ne ya fi tsananin azaba, kuma wane ne azaba shi tafi dawwama. To yanzu yau ina Fir'auna kenan, waye dawwamamme? Allah ne dawwamamme. Shi yasa kafiri ba shi da hikima. Za ku gane waye azaba shi tafi dawwama. Wala ta'lamunna, za ku sani, ayyuna ashaddu azaban wa abqa, da ni da ubangijin Musa da kuka yi imani da shi, wane ne yafi tsananin azaba kuma azabar shi tafi dawwama. To nan wurin qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce to mu dai mun yi imani da ubangijin mu, ubangijin talikai. Ko kuma qalu amanna ila rabbina munqalibun, mun yi qalu inna ila rabbina munqalibun, suka ce mu dai ai dama ko ka kashe mu ko ka ban mu da rai, ga Allah za mu koma. Ko ba haka take ba? Mu yanzu riba ma ci gare mu ka kashe ma haka za mu yi shahada. Shahada za mu ka yi mutuwar shahada ta fi ka mutu akan shimfiɗa. Wannan ƙa'ida ce, a ce ka yi mutuwar shahada. Shi yasa ma a wani hadisi manzo Allah ya ce wanda ya roƙi Allah shahada da gaske a zuciyar shi, da gaske yake yi sanda ya roƙi Allah shahada din, to Allah zai kai shi matsayin shahidai din lokacin mutuwar shi, ko da ya mutu akan shimfiɗarsa. Saboda ita mutuwar shahada mutuwa ce mai daraja gaske a wajen Allah. To yanzu shi yanzu gashi yana barazana, to barazanar shi ta banza. Sun gaya mashi magana, sun ce mashi ai mu daman ga Allah za mu koma, koma me ya faru, mu ga Allah za mu koma. Komawa ga Allah kuma daman cikin biyu, ko dai ka yi mutuwa normal mutuwa wadda kowa sani, ko kuma wata mutuwa wadda ba fatan irin ta ake ba. Kila mutum ya mutu ta hanyar ya yi shahada ɗin, ko hatsarin mota, ko faɗuwa daga saman wani abu, ko 'yan fashi su kashe shi. Amma dai duk mai mutum ya yi mutuwa ya.
Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Amma me mutum yake fata musulmi a lokacin mutuwar shi shine kyakkyawan ƙarshe kenan. Amma ta yaya ka mutu wannan bai dame ka ba. Akwai abin da ake kawowa cewa duk lokacin da wani azzalimi ya yi niyyar zai azabtar da wani mai imani saboda imaninsa, to kafin wannan azabar da wannan azalimin shugaban ya yi fara niyya ta fara sauka a jikin wannan mai imanin, shi kuma Allah ya zara ran wannan mai imanin. Sadda abin zai fara sauka a jikin shi, ya sauka ne a gangan jiki kawai, shikenan. Allah ba zai bari ma mutum mai imani ya ji me ake ji na azabar ba. Amma shi a ganin shi yanzu ya yi wani abu na a zo a yaba, ya rataye su a jikin dabino, ya ciccire masu hannuwa daban, ƙafafu daban. Sai suka ce wa ma tanqimu minna illa an amanna bi rabbina bi ayati rabbina lamma ja'atna. Kuma ba abin da ya sa ka tsane mu ko za ka ɗauki fansa a kanmu. Yanzu fansa ce, huce haushi ne za ka yi. An gane? Ko yanzu ana huce haushi, ka ce to bari in huce haushi a kaina, ai da aka yi zaɓen 2000 kaza ba su zaɓe ni ba, saboda haka bari in tura musu kaza da kaza. Ina fata an gane. Bari in bar su da matsala kaza, ba zan magance musu ba. Duk huce haushi ne wannan. To yanzu zan huce haushi na. To shine ya ce suka ce mashi ba abin da yasa kake huce haushi a kanmu illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna, face sai dan mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu a lokacin da yayin da suka zo mana. Mun gan su, ga su mun gani. Kai ka sani wannan abin da ya faru ba dai dan adam ba, dan adam ba zai iya shi ba. Allah ne ya aiko da wata mu'ujizar shi, maciji ɗaya cinye maciji 60,000. Ina aka taɓa wannan? Wani ƙwaƙwalwa ma ya taɓa tunanin wannan? Saboda haka duk abin da za ka je ka yi a daidai wannan gaba a suratu Ɗaha, Allah ya ce suka ce mashi faqadi ma anta qad, ka je ka yi duk abin da za ka yi. Inna ma taqdi hazihi alhayata ad-dunya, abin da za ka iya iya kashi a nan duniya, baka da azabar jahannama. Ko yana da ita? Shi yasa ni ma na sha maimaita wannan, in ce duk abin da mai wani zai maka saboda ka faɗi gaskiya, iyakar abin da zai iya maka shine ya ce ya kashe ka. To idan ya kashe ka, yana da jahannama da zai saka? Yana da ita? Ba shi da ita. Aljanna da wuta da aljanna na Allah ne, kuma ba wanda ya isa ya tilasta ma Allah ya yi wani abin da Allah bai tashi ba. Saboda haka Allah yana ba da aljanna ne ga waɗanda suka cancance ta. Kai da ka kashe wannan saboda ya faɗi gaskiya, to idan Allah ya duba ya ga dan shi abin da ya faru da shi ya faru da shi, aljanna zai kai shi. Kai kuma da ka kashe wannan saboda zalunci, idan har ka mutu baka tuba ba, to in Allah ya ga dama to wuta zai kai ka saboda haƙoƙin waɗannan da ka ɗauka. Sannan kuma mulkin ba za ka dawoma akan shi ba, komin tsayarka sai ka sauka. Sai ka sauka wani ya hau, ko ka mutu wani ya hau, dole ne. Saboda inda wani na dawoma kai ma baka samu. Wani yake cewa lauda mace ligairi kama wasalat ilaika, da mulkin na dawama ga wani kai baka samu. Don haka za ka sauka wani ya hau, shi ma ya sauka wani ya hau, har lokacin da duniya za ta ƙare. Amma kuma duk abin da kowa ya sai Allah ya tambaye shi. Don haka in ka ji ba za ka iya ba, gwara ka sauka kawai. Idan ba za ka iya yin adalci ba, to ka sani wallahi kana jama kanka musiba. Dan kai dai ka sani ko ma wani addini kake bi, ka san sai ka mutu, dole ne sai ka mutu, kuma sai Allah ya tambaye ka. Sayyidina Umar ya ce ina jin tsoron daga Iraki zuwa Hadramaut wata jaka ta kamo hanya ta yi tuntuɓe saboda rashin kyan hanya, Allah ya tambaye ni dan me na bari ban gyara mata hanya ba. Jaka, to na ga mutum ka hau mulki, hanya ba kyau, wata mota ta yi haɗari ta faɗi, mutum huɗu ko biyar su mutu saboda rashin kyan wannan hanya, Allah zai tambaye ka. Kana kan mulki, barayi su shiga wani gari su kashe mutane kaza, Allah zai tambaye ka ya aka yi haka. Wani ya kwana da yunwa a cikin yankin da kake ma mulki, Allah zai tambaye ka. Diya za ka yi da wannan. Sai da na Umar da aka bayan ya rasu, matar shi ma bata san yana da wannan abun ba. Bayan ya rasu kawai sai aka ga wani abu nan kamar a ce kanta akan kafaɗarsa. Aka dinga mamaki, menene wannan haka? Shugaban musulmin duniya gaba ɗaya yana wannan wahala. Sai aka bincika aka gano ashe duk dare yana zagaye garin Madina ya ga ko akwai wani gida da suke Sun kwanta ba su ci abinci ba, ya zo ya ɗauki, ya buɗe baitul mali, ya ɗauki abinci ya je ya kai masu bisa wuyan shi, bai sa wani. Yanzu ka wasu ake ba sai su taushe tirelar shinkafa za a kai gari kaza, Sai a ce ai wannan tirela ta ɓace, sai ka ce wani kuda.
Ya karkatar da ita. Ko macijiya ta ce.
Ko maciji yana haɗiye kuɗi a Najeriya, ai kaga sai kowa ya ta kanshi. Allah shirya da mu. Saboda haka Sayyidina Umar wata rana da daddare sai ya ji wani gida, yaran gidan kamar dai haka suna kuka. Uwa tana ce masu kar ku yi bacci, abinci ya kusa da ruwa. Alhali kuma ba abincin ba ne, ruwa ne ta ɗora akan wuta. Tana so don hankalinsu ya kwanta har bacci ya ɗauke su. Sai ya zagayo tana cewa wannan khalifa ya ban mu ba ci ba sha, ina gudun Allah ya tambaye shi. Sai ya ji, sai ya zagayo shigo, sai ce wani khalifa ne wannan? Sai ta ce Umar mana, ka duba ka ga yadda muke wahala, yaran da za su kwanta ba su ci ba. Sai ya ce to ina zuwa. Sai ya koma, sai ya je ɗauko buhun abinci ya zo ya kawo mata, ya ce ta dafa ma yaranta. Ya ce kuma daga yau duk ƙarshen wata da ita da yaranta ta ringa zuwa baitul mali, za a ringa bata wani kaso nata na matsayinta na 'yar gari musulma kuma 'yan Madina. Sai da ya rasu aka gane wannan, gabanin shi aka gani. Kai kuma yanzu ba ma ruwanka, waye ci abinci waye bai ci ba. Gara tun farko karka nemi wannan mukamin, shi ya fiye maka zaman lafiya wallahi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Fir'auna sai ya koma yana barazana, barazanar da yake kuma suka gaya mai sun gano ko dan me yake yin ta. Yana yin ta ne kawai don sun imani da Allah. To kuma duk inda mai imani yake haka yake. Mara imani ba zai taɓa ƙaunar mai imani ba, haka mai imani ko ba zai taɓa ƙaunar mara imani ba. Shi yasa suka ce wa matan qimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Sai suka ce rabbana afrigh alaina sabra, ya Allah ka malalo mana haƙuri ta abin da Fir'auna zai mana, Allah ka sa mu daure mu cije mu haƙura, imanin mu ya tabbata da mu. Wa tawaffana muslimin, ya Allah kuma ka ɗauki rayukanmu muna musulmai, tunda har muka yi imani da kai ya Allah ka ɗauki rayukanmu muna musulmai. Shi yasa a wata aya Allah ya ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Innal ladzina fatanu al-mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu walahum azabu jahannam walahum azabu al-hariq. Innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar zalika al-fawz al-kabir. Hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ma menene ya faru, amma ba lokaci. Insha Allah gobe sai mu sake maimaita aye ko ayoyin yadda kuma za mu kawo hadisin mu ji cewa irin ta'addancin da Fir'auna ya yi saboda mulkin shi ya dawama ya yi ne bai ci nasara ba. Ƙarshe Allah ta'ala halakar da shi ya yi ta hanyar ruwa. Amma kafin wannan tabbas Fir'auna ya aikata ta'addanci da yawa, ya kai ga har yana yanka jarirai gudun kar a haifi wanda zai zo ya kauda shi daga wannan mulkin nashi. Sannan kuma ya kai ga har mace da ɗanta da goyonta a tafasa ƙofa, an san wannan abin da ake ce tagulla, a tafasa shi, sai an tafasa shi mutum saboda ya imani da Allah, a ce mashi ko dai ya ridda ya koma bautar Fir'auna, ko kuma in ba haka ba a saka shi cikin wannan tafasasshen tagullan. Har a zo ga wata mata tana da goyo, har ta ɗan ja baya saboda tausayin wannan yaron da take goyo. Allah ya buɗe bakin wannan jaririn da take goyo, gaya mata cewa mama ke ke kan gaskiya, ki bari kawai a je a jefa mu aljanna za mu wuce. Haka annabi ya faɗa cewa in ma akwai jaririn da ya magana, to wannan jaririn na wannan matai ta lokacin Fir'auna yana ciki. Saboda haka idan Allah kai mu gobe sai mu karanta hadisi. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda kuma muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi Allah ya gafarta mana. Muna fata Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasashen musulmi baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka gabas ta tsakiya Allah ka ba su zaman lafiya. Ya Allah mu ma ƙasarmu arewacin Najeriya Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah Najeriya ma baki ɗaya Allah ka ba ta zaman lafiya. Duk wanda yake da hannu wajen kawo mana tashin hankali ya Allah ka san kowaye, Ya Allah, ka hana shi zaman lahiya duniya da lahira. Idan mai shirwa ne, Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, muna roƙonka, waɗannan bayinka ne, ya Allah, ba su fi ƙarfinka ba. Ya Allah, fitinar da suke mana ta yawaita, ya Allah, ka fitine su a rayuwarsu ta duniya da lahira. Ya Allah, kar ka bar ɗaya daga cikinsu, ya Allah, ka kama su baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga sharrinsu. Ya Allah, wannan ƙasa da take hana ƙasashen duniya zaman lafiya, ya Allah, ka mana maganinta. Ya Allah, ka tarwatsa Amerika da Isra'ila. Ya Allah, ka mana maganinsu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.